Iran ɗin da kuma Amurka, mu ji yadda ake ci gaba da fafatawa. An shiga rana ta 10 ba ta inda ita Amurka ta matse manejinta na ci gaba da kai har-hare. To amma ba mu san ba ina wannan ɗauki ba daɗin zai kai tsakanin White House da kuma Tehran.
To ai abu ne wanda yake baka buƙatar boka ya gaya maka. Su dai Iran mutane ne da shugabanninsu, spiritual leaders, shugabannin addini, waɗanda suka bullo da matakin da suka ɗauka ba. Har yanzu ra'ayinsu da manufofinsu akan wannan yaƙi bai canja ba, kuma ba zai canja ba, kuma za su jure wa dukkan wani abu da zai biyo baya da duk wani tada jijiyar wuya da Donald Trump zai da barazana ta amfani da ƙarfi, don su ma suna da ƙarfi. Kuma har yanzu ba su samu, wato dama ɗaya daga cikin abin da yake cinye mai yaƙi, ko da yana da ƙarfin makami, psychological war ne take gama da shi. A kashe maka ruhi a cikin zuciyarka, a karya maka lagon resistance, a karya maka ƙarfin duk wani tunani da kake na cewa za ka mai da martani. Iran ba ta yi ƙasa a gwiwa ba. Spiritual leaders, shugabannin addinin su, suna tsaye kyam, kuma kullum abin da suke gaya wa duniya, America ta yi duk abin da take so ta yi din, ba za su taɓa girgiza ba, kuma martani suna nan. Kuma duk yaƙin da ake magana da strikes inda ake cewa an kai din, su ma fa idan kika duba, Iran din yanzu ta yi nisa wajen karya lagon ƙarfin da America take da shi a Middle East, saboda waɗannan ƙasashe guda bakwai in an kai mata hari a kansu take retaliate. Hujjar abin da mai sauraro zai tambaye me yasa sai su din idan an zo ramuwar gayya, saboda sun san cewa yaƙi ne wanda yake tattare da batun maganar bukatun tattalin arzikin ƙasa. America kuma ta dogara da Middle East, wani shaci na buƙatar sphere of influence ɗinta a Middle East, musamman waɗanda suke da arzikin mai. Yau in suka rasa wannan tagomashi da arzikin, ai ƙarya ta ƙare. Saboda ka ai Iran gani take, a to ai kaman maciji ne da ake cewa in ka taka jelarsa zai ɗago ya sare ka. To sai ka kauda jelar, idan an taka shi ba zai ji ba. Ƙarshe kai za ka yi galaba akan macijin har sai ka sare masa kanshi. Saboda haka in kika tsaya kika duba, za ki ga wannan abubuwa da suke faruwa, Iran ta ɗauko hanyar dabarar karya lagon Amurka. Kuma Donald Trump yanzu abin da ya kamata mutane su gane, sai 20 ga watan Janairu na shekara ta 2027 ɗin nan da muke sa ran za mu ce mu gani, sannan ya cika shekaru 2 akan mulki. Tun daga wannan lokaci da na faɗa zuwa lokaci na gaba, sai ya sake wasu shekaru guda 2 bayan gama waɗannan shekaru biyun da yake dab da gama su, sannan kuma ya gama tenure ɗin saka baki da. Amma kuma Iran ta fito ta yi bayani, ta ce nan da shekara 10 in yaƙin zai dragging on zuwa wannan lokacin, ba za su haƙura ba kuma ba za su gaji ba. Shi yasa ma suke kashedin cewa har yanzu suna nan cike da dugunzumar zuciya da kuma imani da yaƙinin ramuwar gayya akan abin da aka kashe musu, aka musu na kashe shugaban addini Ayatollah Ali Khamenei. Ban ɗauki abin da wasa ba, saboda duk hanyar da za su bi su gasi sun ce to ko Netanyahu ko Donald Trump su shiga taitayin su. Kada kuma mutane su taɓa tunanin cewa a'a, sai Iran ta taso da wani fighter jet ko jirgin yaƙi ko ta aiko da wani missile wanda zai faɗa akan White House. Ba shi take nufi ba. Within America ɗin da ake magana, komai na iya faruwa. America ƙasa ce, no man's land ne ta kaso nasu. Akwai mutane da yawa jinsi jinsi da suka zo daga wasu ƙasa. Ko shi Donald Trump da iyayensa, Hitler ne koro su daga Germany suka zo America suka yi settling a
Goron goruba ya tashi ke.
Goron goruba ya tashi ƙwarai da gaske. Don haka ma in kika tsaya kika duba, za ki ga akwai Iranian Americans. Amerikawa ne amma asalin mutanen Iran. A cikinsu akwai masu irin wannan ra'ayin na spiritual leaders ɗin. Waɗansu za su iya tunanin yanzu in kika duba lokacin da Trump yana campaign, sau uku ana attempting akan life ɗinsa da sunan assassination.
To amma
Saboda haka duk wata hanya kai ni tun daga lesson ɗin da ya faru daga September 11 na Pentagon da Twin Towers, ban taɓa ruling out cewa wani abu ba zai iya faruwa ba a yanzu a America, ko wani iri ne.
To amma yanzu wannan hare-haren da ita America ta matsa lamba a kai take kai wa Iran sun daɗa mai da hannun agogo baya, musamman ga abin da ake tamanin cewar da an samu sauƙi da afuwa a kansa, wato farashin gangar man fetur, farashin gangan mai a duniya.
Da ya sako har dala 70 dan motsi. Yanzu magana ake yi ta cewar ya sake hayewa, ya makale a sama dala 90. Kaga an sake matse kasuwar kenan, ta daɗa yin tsada, wanda hakan zai ƙara matsa lamba ga ƙasashe cewar a matsi ɓangarorin biyu su amince da yarjejeniyar tsagaita wuta a tsakaninsu. To amma kuma kamar wannan wata dama ce ta azurta wasu a yayin da wannan al'amarin yake ci gaba da faruwa.
Najeriya tana ciki.
Eh?
Najeriya kanta tana ciki, ko ba ƙasashe ba. Masu waɗanda za su sami
Waɗanda damar su take a dama.
Eh, ƙwarai da gaske.
Ba damar su take a hagun ba.
Najeriya ma tana ciki.
To kaji. To amma kuma a wannan harin da ake kai wa Iran din, wanda ya sabauta wannan farashin idadar, kaga 91 ne ma.
Kin gani ko?
91 Da 'yan senti, yana hawa yana sauka, 90, 91, haka ike hawa ike sauka.
Benchmark ɗin.
To kaga ita Iran yanzu ina take mai da martani? Tana mai da martani ne akan kadarorin Amurka da ke ƙasashen Gabas ta Tsakiya.
Kwarai da gaske.
Wanda su ma hakan yake daɗa yi musu mujazar matsin lamba.
Gashi kuma suna koka gashi.
Ƙasashe irin su Kuwait, Qatar, Bahrain, Jordan da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, musamman mun ji Qatar tana ta kai koke, ta aike takarda Majalisar Ɗinkin Duniya.
Sauransu. United Nations ko? Cewa haka ya da
A ja kunnen Iran cewa waɗannan hare-hare da take kaiwa fa sun yi yawa.
Ah, to in an ce Karzo
Su ba su suka karzo man ba. Ratiya aka
Ah, to ai na ta yadda aka ba su anan suka aikata laifin da military bases ɗinsa America take amfani take kai wa Iran hari. A bone of contention ɗin Iranian leaders, shugabannin Iran, shine matukar za a yi amfani da sansanin ku a kawo mana hari, to kuma kun zama complicit, ba za ku sha ba.
Gashi nan tankoki an ce suna yin raskwana.
Eh, wanda safi ko?
Eh, sun yi kwana. Sun yi kwana da sun yi Sun yi kwaneru.
Kwaneru.
Me kwan su tafi Sambel. Sun yi kwaneru sun koma baya. Tankokin mai ne mallakin ƙasashen nan na Gulf. Saudi Arabia tana ciki.
Eh, Qatar da waye da Bahrain da sauransu.
Qatar ɗin ma tana ciki. To
To ai ita kuma wato idan
Amma yanzu wannan matsin lambar da ita Qatar misali take kukan cewar an fa dame ta da kai hari. Ita fa a jawa Iran kunne. Yana da wani tasiri?
A ƙwarai da gaske.
Me tasiri?
Ai saboda tasirinsa a jawa Iran kunne, ai abin da suke kallo, duk wani abu da Amerika take yi kansu yake karewa. Amma su kuma kamata ya su ma su kalli kansu. Duk wani hari da za a kai wa Iran sai a yi amfani da military base ɗin da ke waɗannan ƙasashe.
Akwai wani jami'i
Ita kuma Iran abin da take kallo shikenan, to mu kun kawo mana hari. Mu ku kuma puppets ɗinku, 'yan barandan ku waɗanda kuke amfani da su.
Na kusa da mu.
Eh, na kusa da mu.
Nan haka.
Eh, nan haka. To mu kuma bari mu hana su zaman lafiya. Kin ga gabaki ɗaya ai rikita equation ɗin gabaki ɗaya yadda lissafin zai dame wa Amurka. To wani fannin kuma tana kallo in ta kai hari interest ɗinta ake taɓa shi, kuma wannan ne Amerika ɗin ba ta so.
Lissafin a daidai yake tafiya ko bai bai?
Abu bai yake tafiya, musamman a ɓangaren ita. Yanzu ki kare yadda equation ɗin yake. Ita Amerika tana ikirarin tana kaiwa Iran hari. Iran tana ikirarin retaliatory attacks inda take kawai irin su Bahrain, irin su Qatar, irin su Saudi Arabia, irin su Oman da sauransu da Jordan ɗin. Ai kokawar da suke ta nuna repercussions na wannan illar harin da ake kai musu ba daɗi yake musu ba. Ko ba wai hari bane wanda illarsa a nan shine da dukiyoyin da kadarorin su ne ake kai harin ake lalata su. To kin ga ita America in tana ganin ta kai hari na am kawo mata illa da cikas ɗinta da bukatunta na tattalin arzikin ƙasa, wanda Middle East, wannan ɓangare na Gulf, na ɗaya daga cikin gurin da ita America take tutiya da arzikinta. Sun kai hari can an lalata arzikin ku, arzikin ƙasar ku ko arzikinta a hannun 'yan barandanta, kuma baya ta samu lissafin da mai mace.
Ce ɗazu akwai wani jami'i da yake faɗin cewar an matsa mana da kai hare-hare.
Jami'in nan ina ne?
Na Iran. An matsa mana da kai hare-hare. Kuma ana tsammanin cewar za a zo mana da tayin cewar a dawo teburin sulhu. To mu ba za mu karɓa ba ko da an zo da wannan tayin. Domin an yi wannan ya fi shurin masaƙi.
Ba ga
Cewar sai a kwankama 10 ana ba mu wuta. Sai kuma ai haka haka sai a lallaɓo, sai a ce mana ku zo mu zauna, gemu ya tara da gemu, a san mafita.
Ta yi ko a jiya a cikin program ɗin mu na jiya na ce ai babban abin da ya taimaki Iran gabaki ɗaya ta fahimci political chemistry na America.
Saboda sun gane irin manufofi irin na Donald Trump, ba za su taɓa trusting ɗinsu ba. Aikin ga wani marubuci ma, Cobb Hamas, a Washington Post, ya ce ai Trump is not reliable and trustworthy. Ko jiya mun faɗa, ya ce ba wanda zaka amincewa ba ne, ba wanda zaka bashi amana ba ne fa. Saboda haka duk wani abu da za a yi, su Iran ai kifi na ganin kamiciyar koma ne. Duk wasu hanyoyi na propaganda da yaudara ba za su yi aiki akan spiritual leaders na Iran ba. Duk wani tayi kuma da za su kawo Iran don a zauna lafiya, Iran ta san ba gaskiya ba ne, ta san ƙarya ne, ta san giri ne, ta san gadar zare ne, ta san buri boko ne. Ba za ta taɓa yadda da abin ba. Tun lokacin da aka ce an sanya wa memorandum of understanding, wannan kunshin yarjejeniyar fahimtar juna, a wannan tebur, in yana magana, masu sauraro su tuna na faɗa na ce magana banza ce, ba za ta yi aiki ba. Ta yi aiki, ai ga halin da ake ciki a yanzu.
Za mu tafi Yemen.
To fa.
Wanda aka shiga takun saƙa Tsakanin mahukuntan Saudiya da kuma 'yan tawayen Houthis da ke Yemen.
tsakanin wa?
Wanda 'yan Houthis ɗin suke faɗin cewar to su ba za ta saɓa musu ba wai bindiga a ruwa.
Ina za ta sabo?
Cewar mahukuntan Saudiya su nema su shigan musu share ba shanu.
Haka ne.
Kuma tunda su a ƙasa suke mai cikakken 'yanci, ba za su bari wasu su dinga amfani da tunziri irin na ƙasashen yamma su nemi su
kaza huce kan dami.
Yi musu kaza huce kan dami ba.
Kwarai da gaske.
To amma wannan dambarwa da ke faruwa yanzu a Yemen, wadda za ta ƙara nauyin tashin hankali da ke faruwa yanzu haka dama can a Gabas ta Tsakiya. Ya za a kalle shi? Wani salo ne na kau da hankula daga abin da yake faruwa a tsakanin Iran da Amurka, ko kuma wani salo ne na kau da hankula daga abin da yake faruwa tsakanin Isra'ila da kuma Lebanon da su Hezbollah?
Duka jibbin gaba ɗaya haka ne.
All of the above.
Duka, eh, kamar a objective test ne a ce all of the above. Saboda to ai wani abu ne da yake faruwa idan kika duba ita Saudi Arabia, dama Houthis na Yemen ga matsayin da ake kallon su. Kuma Eh, 'yan tawaye.
'Yan tawaye?
Kuma 'yan tawaye nan na Yemen ɗin nan, idan aka duba, ai dama ƙasashen yammacin duniya ba sa san su. Saboda in kika duba abubuwan da ya faru, musamman ga abin da yake da alaka da kasuwanci na ruwa a wannan kogi na Red Sea, sun taka rawar gani, sun nuna cewa za su iya hana raƙumi gudu akan kogi. Saboda haka dama ire-iren irin su Saudi Arabia, ai wannan shine yake nuna cewa ƙasashen yankin Gulf, musamman irin su Saudi Arabia, yana da wahalar gaske a ɗan ƙanƙanin lokaci su canja imaninsu da loyalty ɗinsu da biyayyarsu ga ƙasashen yammacin duniya, musamman America. Saboda Houthis na Yemen ana kallon su kamar wani kadangaren bakin tulo ne.
Saboda me?
Saboda ana kallon cewa ana amfani da su wajen huce haushi akan duk wani mataki da ake ɗauka na ganin cewa an kawo Amerika da ƙasashen yammacin duniya cikas, saboda su ma sun hana duniya zaman lafiya.
Muna Gabas ta Tsakiya a Yemen.
Wato abin da ake gani yanzu idan kika duba a Yemen, 'yan Houthis na Yemen abokan gabar Amurka ne a yanzu. Saboda Amerika ta riga ta fahimci cewa su yanzu a matsayin Houthis ɗin kaman puppets ne na Iran, kaman 'yan barandan Iran ne, kuma suke wa Iran yaƙi against Amurka da sauran ƙasashe na yammacin duniya. Kuma strategic proximity da kusanci da makotaka da Yemen take da shi da Saudi Arabia, sai take ganin cewa babu wani dalilin da mahukuntan Saudi Arabia suke da shi na da ba za su yi fighting and proxy war ba, da zamanto sun yaƙi Yemen amma a madadin America da sauran ƙasashe na yammacin duniya, simply because saboda magana economic interest a wannan kogi na Red Sea. To kin ga idan aka tsaya aka duba, za ki ga cewa wannan wani abu ne na kaza huce kan dami, kamar yadda muka faɗa su. Faɗan America ake wannan faɗan ta amfani da Saudi Arabia. Su kuma Houthis ana ganin cewa Iran suke wa aiki saboda alaƙarsu da Iran. To kin ga aka tsaya aka duba, za a ga kuma babu wanda yake mafi kusancin ya yaƙi 'yan Houthis a Yemen fiye da ƙasar Saudi Arabia. Shi yasa abin yake ɗaukar wani yanayi na sabon salo kuma.
Domin haɓaka.
Duniya take kallon ga yadda yakin yake tafiya, kuma wannan yakin da ake ciki a yanzu ba ƙaramin fito da abubuwa ya yi ba, ta yadda ƙasashe na duniya suke kallon cewa kowa akwai iyakokinsa na iko da tabbatar da bukatunsu. Saboda haka dama zaman doya da manjan ana yi, sai dai wani lokutan abin ya ɗan yi subsiding, ya lafa, ko bai tashi, jibi ya subsiding, yau a ce an samu sauƙi da sauransu. Amma dama Houthis na Yemen ba za su taɓa samun dukkan wani goyon baya daga mahukuntan Saudi Arabia ba. Kuma ita Saudi Arabia tana nuna ƙin jinin Houthis na Yemen ne ba don komai ba, don ta appeasing ɗin America, ta daɗaɗa mata zuciya. Amma kuma su yanzu an kai bijirewar da suke kallon kansu a matsayin mayaka waɗanda suke kare yakin da yake da alaka da kaman aƙida yake. Yadda kika san yan Hamas na Isra'ila, na Palestine, to haka yan Houthis na Yemen suke kallon kansu. Kuma duk wani yunkuri da ake gani za a yi domin a taka musu birki, tunda sun yadda ga rigar da suka sa, to yana da wahala a canja musu tafiyarsu akan abin da suke kuduri za su aiwata.
To amma su mahukuntan Saudiya ba su kalli cewar akwai buƙatar yin taka tsantsan ba, watakila ga zartar da wasu hukunce-hukunce wanda za su kawo ƙarin damuwoyi, musamman la'akari da abubuwan da suke faruwa yanzu haka a Gabas ta Tsakiya? Ko kowa dai yana buƙatar ya murza kunji don nuna in ba ka yi ba ni guri, ko ni ne a gaba da
Kwarai da gaske, ai su kalla ba, saboda su yanzu babban abin da ya dame su, hukumomin Saudi Arabia, tun maganan nan da ake faso suke a irin dambarwar halin da ake ciki, ya kasance Amerika ta kalle su a matsayin champions ne na wanda suke so su tabbatar da ikonsa a wannan tafiyar, su nuna Amurka tare muke da ku, su nuna musu cewa 'yan gaba dai gaba dai ne su, saboda su alakarsu da ƙasashen yammacin duniya ba ta girgiza ba ko misƙala zarata, kamar yadda mutane suke gani. Wasu ma ɗauka suka yi wai saboda Iran ta nuna kurciya baka, ta nuna cewa America duk girman ikonta da wato makamanta da ma'aikatanta na kera makamai da ƙarfin sojanta da kuɗi da arziki, ana ganin cewa tunda Iran ta yi column bluff ɗinta, ta farke mata laya, to saboda haka kowa ma zai iya. Su ba haka suke kallo ba, ma Saudi Arabia ba, duk waɗannan ƙasashe na yankin Gulf masu arzikin mai guda bakwai, har yanzu tsoron gudun kada wani abu ya zo ya kawo musu rudani a cikin ƙasa ya sa basirawa akan irin biyayya da suke wa Amurka. Duk wani abin da ake, Iran ta gatsa ta ga jini, ba za su iya gatsa ba. Kuma ni na yi imani in yau za su yi kalubalanci Amerika saboda sauyin da aka samu ta fuskar diflomasiyar Gabas ta Tsakiya sakamakon yakin da ake ciki, ba zai sa su zama jarumai ba, ba za su iya nuna wannan jarumtakar ba. Shi yasa lokacin da ake tawaye a cikin Iran, wanda Amerika ta yi amfani da propaganda take nuna a duniya cewa shugabanni jagororin juyin juya hali na Iran sun fara tasirinsu da influence ɗinsu a idanun Iraniyawa, ai sun aika sako ne akan cewa mu abin da muka damu da shi, yanzu Donald Trump, shine bari mu tabbatar da mun yi effecting ɗin abin da ya kira regime change, wani tsarin sauya gwamnati. Amma saƙon ba na Iraniyawa ba ne, saƙon waɗannan ƙasashe ne guda bakwai na yankin Gulf ɗin, su gane cewa in Iran ta taka su ta sha, su in sun gwada babu inda za su ci. Kuma haka ne reality. Don haka duk wani ƙoƙari da ɗaya daga cikin waɗannan ƙasashe na yankin Gulf zai yi ya nuna a Amerika, ai wayo ne na in ma yakin ya zo ƙarshe, ya zamanto suna cikin 'yan gaba dai gaba dai ko 'yan lelan Amurka da suke ganin cewa alaƙar su tana nan da ƙarfi daren da kau, kuma za su iya ba su duk wata kariya da suke tsammani. Babban abin da ya dame su ba su a duniya, na sha faɗa a cikin wannan shirin, ban taɓa amai na lashe ba, kujerarsu ta mulki ita ce a gaban su. Duk wani abu da za a yi na fafatawa, in dai sun tsira da kujerunsu na iko, to su shi kenan buƙatar su ta biya. Kuma duk wani abu da zai zo, ai misali ma a ce wai saboda wai Iran ta kalubalanci Amerika a wannan yanayin da ake ciki ta kai labari, su abin da ya sa ba za su yi ba, ai sani suka yi ba ƙaramin aikin Amurka ba ne ta raba kawunan 'yan ƙasar, ta musu farraƙo, ta kuma yi ingiza mai kantu ga wanda za su iya masu rawani da alkyabban nan tawaye ko da doguwar riga na jallabiya irin ta mahukuntan Saudi Arabia da Oman da ina ne da sauransu, saboda ai suna ganin cewa a yanzu za su iya instigating na rebellion within the countries a waɗannan ƙasashen, yadda za a yi creating enmity, a ƙirƙiro ta manakisa da ƙiyayya wadda karo ɗaya za ta nuna ba ta yi da shugabannin da suke mulki a yanzu. Su kuma kujerarsu ta sarakunan yanka Da irin yadda suke tankwasa ƙasa a doron yadda suke so su yi wa al'ummar su, ai wannan tasirin ne ba sa so su rasa. Su balaga ba ta fuskar ƙarfin da za su iya kalubalanta Amurka dan Iran ta ba za su gwada ba.
Ta shi ke.